Idan mutum ya zauna akan gaban matarsa guda, akan wato sassa ko yanki na matarsa guda, kalmar shu'ub mufrad ɗinta shine shu'uba, yanki. Muna gane ha? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To wannan yanki ake nufi da wancan da shi na wannan hadisin, abin da ake nufi yanki ko nahiya. Ma'ana idan ya zauna akan yankin jikinta guda huɗu ko nahiyar jikinta guda huɗu, thumma jahadaha, sannan sai ya take ta ita matar tashi, ma'ana ya fara saduwa da ita. Manzala ya ce faqad wajaba al-ghuslu, to wanka ya wajaba. To me ake nufi da shu'abiha? Malamai suka ce shu'abiha yana ɗaukar ma'ana ɗaya daga cikin biyu. Ko dai shu'abiha yana nufin al-yadani war rijlani, hannaye guda biyu da kuma kafarta guda biyu. An ce hannaye tun daga nan ake nufi, in an ce kafa kuma tun daga nan. Zan yi bayani. Wannan shine ko dai hannaye guda biyu ko kuma kafafunta guda biyu, ko kuma a'a arrijilani, can alyadani war rijilani, nan kuma arrijilani wal fakhidani, ko kuma ya zama ana nufin da shu'ab ɗinta shine nan hannunta da kuma ina da cinyoyinta. Amma dai abin da ake nufi shine idan mutum ya zauna a kan sansan jikin nahiyoyin jikinta guda huɗu sannan ya take ta, wannan duk kinaya ce ake ma don a gaya ma matsayin mutum ya sadu da matarsa amma babu inzali. Muna gane kinaya ce, sai aka amfani da sassan jikinta guda huɗu. Wannan yana nuna ma idan ka zo magana kunya, in dai kana da inda zaka sakaya a fahimta, to ka sakaya a fahimta, amma kar ka fito karara ka ringa yin maganganun abubuwan da suke kunya ne, sai in ya zama dole. Ba wani yare da za a yi amfani da shi ba wannan ba, don musulunci addini ne na kunya. To idan ya zauna akan sansanin jikinta guda huɗu sannan ya take ta, muna gane da haka malamai suka ce abin da ake nufi da ya take ta shine al'ilaju, ma'ana ya shige ta. To faqad wajaba al-ghuslu, wanka ya wajaba. Riwayan Muslim sai ta ƙara mana wani abu da za mu fahimta, sai ta ce wa illam yunzil, ko da bai inzali ba, ma'ana ko da wani abu na ruwa da ke fita daga ɗan adam in yi jima'i bai fito ba. Muna gane shi sa malaman fiqhu suke cewa magibul hashafati ya daga cikin abin da ke wajabta wanka akwai magibul hashafati. Alhashafa shine ɗan yankan da aka yi wa namiji kaciya. To in iya nan ya shiga cikin al'auran mace ko ba inzali, to wanka ya wajaba. Allah sa duke kewaye na an gane. Muna gane.